Da yau barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 22 ga watan Safar, hijira tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 26 ga watan Agus shekara ta 2024. Musamman da fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ta gana a yau ɗin nan tare da tawagar sarakunan gargajiya na
Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasashenmu Najeriya da Niger, da kuma irin karɓa da aka yi mana. Kuma mun gode wa shugaban Niger da dukkan mutanen gwamnati. Kuma lalle mun
kawo muku ra'ayoyin 'yan ƙasa na nuna farin cikinsu game da matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na biyan kaso hamawa. A yau kuma ga ra'ayoyin Damagarawa da Adarawa, wato 'yan jihar Damagaran da jihar Tawa.
Ai gaskiya mun ji daɗi. Wallahi alhamdulillah ma akan wannan. Tunda ni ma yanzu gaskiya a harkar likitan nake. Sosai sosai a harkar likitan nake, tsohuwa ta nake kaiwa. Wallahi mun ji daɗi ƙwarai ma kenan, komai ya zo mu da sauƙi. Wajen
Da gwamnatin nan ta CNSP da ta yi na a rage kuɗin magani. Jama'an Nijar tana jin daɗi, an rage mana wahala suna yanda ta yi ƙoƙari.
Bisa kan dubu wannan abu da gwamnati ta yi, gaskiya mun ware ganin haske da ci gaba. Saboda wani abun karuwa kowa, talaka, kowa da kowa, mutum matsayin shi na ɗan Nijar, abin da ba a taɓa yi ba ne. Yanzu aka mu gaskiya mun gamsu, mun ji daɗi. Yanzu mutum abin da ka kashe da a kashi 100 aka biyo ma kashi 50 kenan, ai jin daɗin kowa ne.
Ba ƙaramin alheri ba ne ba, ba ƙaramin alheri ba ne. Mun ji daɗin wannan abu, talaka suna godiya, Allah saka da alheri.
To wannan abu ne muke nan, abu ne na alfahari, kuma abu ne da al'umma take tsime.
Gaskiya muna murna da abin da shugaban ƙasa Tchiani ya yi na rage kashi 50 cikin 100 daga abin da za a yi ma likita ta gwamnati. Muna murna da wannan abu, gaskiya muna abin da muke fata da wannan gwamnati kuma mun fara ganin shi.
Kama za mu ce wannan abu abu ne na alfahari, kuma abu ne wanda mu muka ji vraiment daɗi a gare shi. Menene jin daɗin mu? Saboda al'amari wanda aka sani na likita al'amari ne wanda ya shahi kowa, dukkanin ɗan ƙasa, ba talaka, ba mai kuɗi, ba kowa. Ragowa wadda muka ji yayi na 50%, wannan abu ne na alfahari mu gare mu, muna farin ciki da shi, saboda abu ne wanda za shi kawo bunƙasa ƙasa, kuma za ya kawo ma talashi, saboda abu ne wanda za shi kawo bunƙasa ƙasa, kuma za ya kawo ma talaka.
Daɗe shekara aru aru muna jiran shi, sai yanzu da Allah ka canji wata guguwa mai albarka, mai daɗi, mai
Wajen aihuwa da sauransu haka, gaskiya akwai wahala. Kenan wanga abu gaskiya mun yi murna da shi.
A yau da safe ne ministan kula da sha'anin buɗe bikin ranar Hausa ta duniya a hukumance da
Duniya tana cikin ƙangin da wa'anda kansu ya waye ta wata hanya can daban da daɗewa suka sa al'ummomin ƙasashen Afirka gaba ɗaya, wanda yau Nijar tana ɗaya daga cikin wadda ta tire ta ce ba ta yarda ba da inda an ka aje ta don ba gurinta ba ne ba.
Bisa ranar akan gudanar da bukukuwa da kuma tarurruka da tattaunawa da juna a duniya don lalubo matsalolin da harshen yake fuskanta. Hakan yasa ministar ilimi ta ƙasa Dr. Elizabeth She
1972 an fara aiki da wannan harshen a cikin ƙananan makarantun boko na gwaji. Wannan yasa aka samar da kayan aikin koyarwa da dama. Cikin wa'annan kayan aikin koyarwa akwai littattafan makaranta, akwai ƙamus da sauransu. An kuma samo wa'ansu littattafai na gyartawa, na ban dariya da sauransu a cikin harshen Hausa. 'Yan uwa maza da mata, a yau dangance da ci gaba da koyarwa a cikin harshe biyu ko kuma a cikin harsunan gida, ƙananan makarantu 2,743 da ɗaruruwan makarantun yaƙi da jahilci ke amfani harshen Hausa a cikin ƙasarmu. Bayan haka, Akwai darussan da ake yi cikin harshe biyu da ake
Da ma nahiyar Afirka baki ɗaya.
Wannan rana ta zama muna rana ce wadda ya kamata mu kwatanta abun da harshen Hausa ya ƙumsa. Wai menene Hausa da muke tunani? Menene Bahaushen? Amma mafi mahimmancin abun, menene Bahaushe ya iya yi don kawo kwanciyar hankali shi da ke cikin ƙasarmu ta Nijar? Yaya ne za mu aiki da harshen
Hausa ko kuma masu amfani da harshen sun zarce nahiyar Afirka, inda suka tsallaka zuwa Amurka da Turai, gatan da babu wani yare a Afirka da ya samu makamancinsa. A tsawon wannan yinin, mahalarta wannan zaman taron sun gayyaci
Tan ƙasa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Ihab Academy yau ta zo ta kawo nata gudunmuwa a nan ga wurin Fonds de Solidarité. Gudunmuwar mu wanda muka kawo shine na me? Na ba da horo, horo na hannu, aikin koyon aikin hannu. Horon da muke ba da wanda muka tikta ne muka kawo ɗa 12 wanda suke kai ana suke tashi alal misali 1,800,000. Shi kuma formation horon na mine ne? Na koyon yadda ake yin sabini, sabinin wanki da sabinin wanka da kuma mai na shaha ga jiki.
Waga ƙungiya ƙungiya ce ta maza, matasa da mata da yara duka. Don ka yau mun ka ce mu kawo ma Fonds de Solidarité taimakon zogala da ake kira da moringa, zuwa zogale 400 da suke tashi kuɗin jika 400 suke tashi. Don ka yau mun gani ne kuma da Niger kowane shekara ana shuka itace, amma itacen nan kuma ba a kula su. Yanzu ƙungiyar nan da mun kai tashi, mazaje ne da mata da yara duka sun ka tashi sun ka ce a ya kamata ƙungiyar nan a tada ta, a tunda ana shuka itace shekara shekaru duka me ba a kula su. Kenan ƙungiya ce da ya sa mutane duka, da yara da mata da maza duka suke tashi, kuma ƙungiya ce da ke cikin duka region hada département duka.
Na zo yau in kawo gudunmawa, in kawo gudunmawa ta. Gudunmawa ta ita ce wannan abu da muka ga. Gudunmawa ta tana da ma'ana biyu. Ma'ana na fari shine na ɗauki kayana, na ɗauki kuɗi na, na ɗauki abun nan, na yi wanga abu da shi, na kawo ma FSSP. Ma'ana na biyu shine mu gwada ma duniya, mu gwada ma duniya wagga ƙasa tana da independence kinta, wagga ƙasa tana son girmanta, wagga ƙasa tana son incinta. Incin muku shine wannan: mu zan yin kayan mu da kanmu, mu zan yin su da hannuwanmu, mu zan yin su da kwakwalwanmu. Wanga abu da kuke gani, da shi ne ake kawo shi, ko a kawo shi daga Paris, ko a kawo shi daga Spain. Shi ko nan muna da masu aikin hannu wanda suke iya yi wanda ya yi wancan. Yau godiya ta tabbata ga Allah, mun zo mun kawo wannan kayan nan, za mu ba FSSP da Présidence de la République du Niger. Kuma ya aka yi muka yi wannan abu? In babu lahiya ba za mu iya yin shi ba, in babu tsaro ba za mu iya yin shi ba, in babu kwanciyar hankali ba za mu yi wanga abu mai kyau. Don na zo nan ga kowa kowa yake ya Lusaini, ya Lusaini, ya yi kyau, ya yi kyau. Ce musu kyau ba ni ba da kyau, wanda suka tsaron mu ne da kyau, wanda suka ba mu lahiya ne da kyau, wanda suka sa muka yi kwana lahiya ne da kyau, wanda suka tuno da mu, suka mu har kwana muke yi, amma su suna tsaye dare da rana suna ba mu tsaro, suna ba mu. To wannan ina nema ga Nijar gaba ɗaya, da Allah da Annabi, kowace sallah aka yi a tuna da su, a sa su cikin sallah, wanda suka rige mu gidan gaskiya, wanda suke ba su kwana don mu mu yi kwana, wanda suke ba su ci abinci don mu mu ci abinci, wanda suke ba sun bar lahiya su don mu mu samu lahiya. Su mutane FDS kenan, mu mu samu lahiya. Su mutane FDS kenan, muna yi musu godiya sosai.
Dangance da shirin nan na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, na gyaran gandarori domin samar da isasshen abinci ga al'ummar Nijar. A halin yanzu abokin aikinmu Alhaji Biza Abubakar yana ran gadi a jihar ta Damagaram, wanda ya kai ziyarar gani da ido a garin Babban Falke da ke cikin gundumar Murya, jihar Damagaram. Ga kuma rahoton da ya haɗa a kai.
To madalla, kamar yadda kuke gani, yau gashi muna nan a garin Falke Babba da ke cikin karkarar Mirya a jihar Damagaram. A nan baya gare ni kuna ganin wannan makeken tafki wanda yake shaƙe da ruwa. Yana ɗaya daga cikin wurare waɗanda Hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa suka keɓe domin gudanar da aiki na babban gandari saboda gudanar da ayyukan noma da ake buƙatar wadatar da ƙasarmu Nijar da abinci. Muna tare da manoma na nan karkarar ta Mirya na wannan gari, wato garin Falke Babba, kuma muna tare da mai gari wanda zai muna bayani a game da irin yadda suka tarbi wannan saƙo ko wannan labari na cewa za a yi musu wannan aiki na babban gandari saboda a taimaka musu a cikin sha'anin noma. Mai gari, barka da.
Barka da, an ta lahiya.
Lahiya lau da godiya. Da kuka ji labarin gwamnati ta ce ta zaɓi wurinku, garinku ko tafkinku, karkarar ku da a zo a gudanar da aikin babban gandari a gyara shi a baku ku yi noma, ya kuka ji?
Wallahi ba ƙaramin farin ciki ba muka yi da muka ji wannan taimakon da aka ce za a zo a gyara mu wannan guri, mu zo mu yi aiki na rani da na damuna. Dama ma na aiki ne mu gurin wannan mun saba yin shi wannan aikin tun iyaye da kakannu muke yi.
Na'am.
To amma da muka ji wannan an ce gashi za a gyara mu, muka ƙara farin ciki gaskiya, mun yi godiya, mun yi godiya fiye da yadda muka zato.
Na'am.
Amma yanzu da aka ce za a gyara mu, al'ummar mu ba dama ne gurin ba mu saba ba fita dawa. Muna cikin gida, a gida muke aikin mu wayan ne. To amma yanzu da aka ce za a gyara mu, sai muka zamna a gida muka tallafo mutanen mu wanda suke dawan ma wanda suka huta. Muka ce ku komo gida tun da gashi za mu gyara, ku zo mu kama mu ceci jihar mu, mu ceci ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
In Allah Ubangiji ya so yarda an mana wannan gyaran, ba kalacin na jihar Damagaram ba. In Allah ya so kawai duka ma Nijar, in Allah da za mu cece ta a bisa kan noman wannan da muke yi, shinkafa, masara, wannan alkama, kai babu abubuwan da mun yi. In dai an taimaka mun, Allah Ubangiji ya so ya yarda, kai za a yi mamaki in Allah da za mu ceci kawai ƙasar wannan al'ummar gaba ɗaya.
Na'am. Shi wannan aiki an soma shi koko kuna jira ne?
Wannan aiki yanzu muna ɗan jira kaɗan duba. Tunda menene aikin yanzu damuna ne. To na damuna ma kowanne muna yi kai akan aikin kaɗan kaɗan, tunda ba lalle ba ne dole ba ne yanzu a ce za ka zo ka yi aikin kamar na kwari. Na kwari sai an jima duba. Amma yanzu dai na damuna muna yi, muna sa wata masara, kan su kabewa, su rogo, babu dai su rogo duka kowanne muna yi.
Duka shuka iri iri. An ce kwanan baya minista ya zo da kanshi, da shugaban wato ONAHA waɗanda za su yi aikin gandarin.
Ya zo da Kwarai kuwa sun zo su neniya da su da nan da préfet da sarki duka sun zo su neniya. A neniya suka zo muka amshe su hannu biyu muka yi godiya, suka ce za a kama. Bayan shi ma suna yi ka zuwa suna komowa. Sosai in suka zo sai sun zo sun kira mu, mun zo mu mun tarbe su.
Na'am.
Bisa kan aikin wanne ne mun yi godiya da zawar su da shugaban kasa, mun tara kasa sosai akan wannan aiki da za a mu.
Na'am.
Kwarai ku ba zawa ba ɗaya ba biyu ba sun yi neniya.
Bayan mun kare wannan hira da mai garin Falke Babba da ke nan cikin karkarar Mirya, mun samu tuntuɓar kuma shugaban wato ƙungiyar manoma ta nan wannan yanki. Gabatar da kanka zuwa ga jama'a.
Ni ne Sani Yahaya, wakilin manoma ne na nan Sudkin Falke.
To gashi kuna daga cikin waɗanda suka samu wannan albishir na cewa za a yi muku gyara wuri na babban gandari, ku zo ku ci gaba da bunƙasa nomanku. Ya kuka kimtsa kanku?
Gaskiya ne, da muka ji wannan labari mun ji daɗi. Kuma halima minister da kanshi ya zo an yi lansekin aiki an fara da kaman guri ɗan ƙure aikin da dama guri ya ƙure.
Ga damana ta zo.
Ga damana ta zo. Duk da haka aka yi alkawalin za a yi. Kuma mun yi farin ciki sosai tunda mun san wanda suka ce za su yi. Yin za su hankalin mu a kwance, mun san a da izinin Allah.
Kwarai kuwa.
Insha Allah.
Insha Allah. Yanzu ya kuka kimtsa manoma saboda da an zo an fara aikin kat a ce komi ya tai daidai?
Gaskiya ne, mun yi dubarekin ma'aikata matasa kamar yadda kuka zo ku gani tun yanzu an fara dawa, kun gani da idon ku an yi dawa.
Mun ga Masara, mun ga dawa, mun ga rogo, Mun ga kabewa.
Kabewa. Kamar daga nan bakin da kuka ga dawa inda ruwan baya ci nan akwai noman shinkafa dan ba ma iya bugewa da mota.
Na'am.
Akwai dawan shinkafa.
Wannan duk shinkafa ce?
Shinkafa can kake tara wancan tsamiyar.
Na'am.
Akwai shinkafa.
Sosai.
Sosai akwai shinkafa.
Na'am.
Mun yi dumare duk da dama mu nan ba mu san ba wani zuwa lebar wannan aiki shi muka sani iyaye da kakannu. Kamar yadda in misiyan ta zo tauna ta gani ba labari ba ne. Za ka ga dan mutum ya dukufa da idan ka za ka gani.
Kwarai.
Guri ne na aiki ba yan waɗi ba.
Na'am. Masha Allah. Nijar tana ƙoƙarin ta hidda kanta daga cikin kangi na rashin isasshen abinci. Kuna ganin cewa za ku iya taka wannan rawa?
Wallahi za a taka.
Na'am.
Ka san dalili? Wanda suka ce za su kama a yin zafi. Ai ka gani.
Kat ga ta nan.
Kuma akwai ma'aikatan dama ruwan ne bai yi. Ruwa ne bai isa ba, su ko wanda suka zo suka kama, gwamnatin ceton ƙasa ta kama ruwan yi neman samun shi za a yi.
Na'am.
In an da ruwa da aiki.
Ga ruwa, ga ƙasa, ga ma'aikata.
Ga ma'aikata.
Na'am.
To kaga akwai zancen insha Allah wannan ƙasa za ta wadata da abinci ba na jihar Damagaram ba. Kuma Kamar yadda shugaban ceton ƙasa ya ɗauki ƙudiri, wannan sidikin kuka ɗauka, ba za a bunƙasa noman ba ne kaɗai fa dugun ma. Kaga na farko za a bunƙasa harkar kiwo. Tunda duk abin da muka sarrafa na alkama ne, karan dawa ne, cimaka ta dabbobi ce.
Na'am. Dama kiwo da noma
Kiwon da noman tare suke. Kuma kihin an aka je, an kaje za ka nemo ruwa, tuna muke zuwa da babu ruwan. Za ka iske kihi ya mutu.
A akwai kihi a nan?
Akwai kihi. Kenan an bunƙasa harkar kamun kihi.
Masha Allah.
Kuma akwai economic za a samu a hannun talaka.
Sana'o'i za su tashi.
Hannu baka hannu ƙwarya ne. To yanzu sai ya zamanto ceton ƙasa sun kama za a hudda ruwa, in Allah ya mun wuce wannan walakanci insha Allah na abinci. Ƙasa za ta wadatar da abinci tabban ne wanda suka ce za su yi, za su yi, ba zance ba ne.
Na'am.
Ba irin da an yi zance goma ba ta da ba irin wannan ba ne.
Na'am.
Yi za a yi insha Allah.
Godiyar ku zuwa gare su.
Godiya, muna godiya ga kuma akwai wani tuni da zan yi kaɗan bisa kan taki ma da muka ku duba, an kuka duba gonakai da za ku ratso tun kafin a zo kwari, ku duba an da amfani yake. An kai haka baka ritsan wani. Taki ya samu daidai lokaci, tana zawa daidai lema lokacin da za a sa aka same shi.
Na'am.
Wannan ita ma muna jinjina, godiya ce.
Kuma yana da tsada taki ko?
A ba tsada ba ne. Dan abun wankin hannu ne kawai ake ba da, mu ba ce ba mun sai shi mun isa.
Ba ma sai ba kuka yi?
A'a, yo a ce sai. Abin da ake sai da jika 20 aka baka buhu huɗu, ka ba da 20 ka ce ka saya.
A lalle. Abin ya haka. To mun gode. Masha Allah. Gani ya kori ji, in ji Hausawa. Kamar yadda kuka ga mun ka taso takanas daga Yamai muka zo a nan jihar Damagaram, a nan karkarar Mirya a garin Falke Babba. Muka yi hira da talakawa manoma waɗanda suka nuna wannan farin ciki nasu game da wannan tsari da aka bullo da shi na babban gandari a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. A yau wannan shi kaɗai ya isa kyakkyawan misali ga duk ilahirin al'ummar Nijar baki ɗaya na su tashi su dukufa ga aiki, aiki na noma wanda zai iya ya ba da dama ga ƙasarmu Nijar ta samu cikakken 'yancinta, ta samu wadatar abinci wanda zai taimaka mata ta rayar da al'ummarta cikin kyakkyawan yanayi. Shi yasa a yau muke alfahari da wannan aiki da kuma wannan wuri da su waɗannan manoma waɗanda suka tabbatar da kyakkyawan niyyarsu ta tsayawa su kahe ƙafa su yi wannan aiki domin wadatar da ƙasarmu Nijar da abinci. Muna fatan al'ummar Nijar za ku yi koyi da mutanen Falke Babba, mu samu mu ceci kanmu da kanmu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini, musamman ma Abdulrahman Sidi, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.